Wani ɗan Vigilante Group, wato ɗan banga, ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Al'ummar yankinsu sun yanke mai hukuncin kisa ba tare da ɓata lokaci ba. A daren Juma'a wani ɗan banga musulmi da ya yi furucin ɓatanci mutane a unguwar Lugbe da ke birnin tarayya Abuja ya je ya kama wani bawan Allah, sai aka taru ana ba shi haƙuri. Shi ne ya ce ko fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne ya zo ya ba shi haƙuri, to ba zai haƙura ba, wa iyazu billah, subhanallah. Daga ƙarshe kuma ya ƙarashe maganarsa da yin mummunan kalma akan babban Alƙasim fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To shine al'ummar gari a yau Asabar da safe jama'ar musulmi suka je ofishin 'yan bangar da ke yankin su, suka banke ƙofa, suka duba ba su same shi ba, sai suka je gidansa suka tarar da shi yana cin abincin ƙarshe a duniya. Sannan suka kama shi suka aika shi garin da ba a dawowa, sannan suka aza tayu suka ƙona ɗan banza a cikin Tifa Garage da ke unguwar Lugbe, Abuja. Yanzu dai 'yan sanda sun mamaye garin da abin ya faru. Wataƙila wannan labarin bai yaɗu ba saboda wanda ya yi ɓatancin kuma aka zartar masa da hukuncin kisan musulmi ne. A nan muke addu'ar ya Allah ka yi daɗin tsira ga fiyayyen halitta, ka sanya mu cikin cetonsa, amin summa amin. Ga duk wanda yake roƙon wannan addu'a ya yi comment da amin, sannan ya yi liking. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙo da ka danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.